Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, yanzu yanzu wata sabuwar sanarwa ta fita ga mutanen da suke Abuja, yayin da ministan Abuja wanda aka yi wa ministan Abuja yake tabbatar da cewa dukkanin waɗansu masu kiwon shanu ko kuma kiwon awaki da suke a cikin garin Abuja hakika ya haramta a wajensu a yanzu haka. Duba da yanayin yadda yake ganin shanu suna yawo a cikin garin Abuja, lalle babu shakka ya haramta kiwon a cikin gari. Ministan Abuja Wike lalle babu shakka ya gargaɗi mutane na birnin tarayyar Abuja akan cewa dukkanin wani wanda ya tabbatar da cewa zai yi kiwon sato fa lalle ya koma ƙauyen cikin Abuja. Amma idan dai har ya san cewa a cikin garin Abuja zai yi, to lalle babu shakka shi da su akwai babbar alaƙa irin wacce take ta kamawa. To lallai babu shakka yana da kyau a kiyaye. Na san da cewa ba kowa ne ba ne ma ya san wane ne ministan Abuja, haka zalika bai san shi a fuska ba kuma bai san sunansa ba. A wannan lokaci ya bayyana yayin da ya fitar da sabuwar sanarwarsa a matsayinsa na sabon ministan Abuja, wanda ake ganin cewa dukkan mutumin da aka yi wa ministan Abuja kamar a ce shi Abba Kabir Yusuf ne, ma'ana dai gwamnan Kano ko kuma wani gwamna na wata jiha, shi ma ya zama gwamnan Abuja kenan. Kaga kenan yana da cikakkiyar dama da kuma iko a cikin garin Abuja, wanda ya tabbatar da cewa zai iya sa dokar duk da yake so. Sai dai fa bayan maganar tasa wani sabon cece-kuce ya barke a tsakanin mutane, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ai ba yanzu aka fara kiwon ba kuma ba lalle ne a hannu ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene kudirinsa na hana kiwon, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hana kiwon dabbobi a Abuja abu ne wanda ba zai yiwu ba, musamman yanayin yadda ake ganin cewa an daɗe kuma an sabawa da mutane yin kiwon a cikin garin Abuja a wata mahangar. Wata mahangar kuma takan nunawa da cewa babu dokar da gwamnati za ta sa wacce ake ganin cewa ba za ta yiwu ba, duba da yanayin yadda gwamnati ita ce nan take da cikakkiyar dama da kuma iko a hannunta. Babu wani mutum wanda yake bashi da komai, bashi da mukamin komai, za a ce an sa mai doka a dangane da yanayin yadda zai tafi da rayuwarsa da kuma rayuwar al'umma ya ce ba zai bi ba. Babu wanda yake yin faɗa da gwamnati, domin an ce faɗa da gwamnati kamar faɗa ne da zaki a cikin dokar daji. Lalle babu shakka zai ya galgala ka kuma ya cinye namanka ko kuma ya lalata ma rayuwa. Ita gwamnati takan sa doka akan duk abin da ta ga dama kuma take da hurumi a kai, wanda kuma take faɗan dalili, ko da ko a ce dalilin bai kai dalili ba, dole ne al'umma su yarda da shi kuma su yi amanna su kuma yarda da irin ƙudurin da gwamnatin ta zo masu da shi. A wannan lokaci Wike ministan Abuja ya tabbatar da cewa idan dai har aka ci gaba da kiwon dabbobin a cikin garin Abuja, ya kasance ma ta zama ba federal government ba, a matsayin Abuja na babbar jiha wacce ake ji da ita, wanda kuma aka tabbatar da cewa Abujan a can ne shugaban ƙasa yake zaune, kuma babu wasu jihohi a ɓangaren arewa waɗanda suka kai Abuja, wanda aka tabbatar da cewa a cikin Najeriya ma Abuja ita ce wacce take lamba ɗaya, duba da yanayin yadda a can ne bila take. Za a iya cewa Lagos ita ma babban gari ne, to amma haka zalika ita ma Kano ba za a batta a baya ba. To amma yanzu idan ana maganar Abuja, babu fa inda za a zo a yi maganar. Idan dai har ana maganar Abuja, dole ne sai an yi haƙuri da sauran wasu jihohin, duba da yanayin yadda Abuja ta zama shakurkundum aka yi mata bila. A can ne dukkanin waɗansu manyan mutane suke, to akan menene za a ce za a bar shanu su riƙa yawo a cikin gari? Na farko su shanun ba famfas ake masu ba, balle a ce ba za su yi kashi ba. Haka zalika su ma awakin ba famfas ake masu ba, bare a ce ba za su yi kashi ba. Haka kenan za su riƙa sakin kasaye-kasaye a ko'ina, suna barin gwamnati da ita ce nan za ta riƙa tiritiri wajen gyara kullum, kuma idan an gyara bai fi da minti ɗaya ba za a zo a sake ɓatawa. Kaga hakan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Lallai ba za mu lamunci wannan shiriritar ba. Wannan ita ce sabuwar sanarwar da ministan Abuja ya a wannan lokaci, wadda take waɗansu mutanen sun gamsu, waɗansu mutanen kuma ba su gamsu da abin da ya ce ɗin. Masu sauraron mu, mai naku a ciki?